A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin rauni, kaga kayi rauni, baka da ƙarfi, baka da ƙwarin jiki, baka iya wasu abubuwa da zaka nuna cewa kana da fawa. Ga abin da Shafi Gani Annabin sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 224, babu gadi, babu da yake magana akan harfin gadi, yake cewa duk wanda ya ga yayi rauni a cikin mafarki, to mewa zai samu ƙarfi ne. Duk wanda ya ga jikinsa ya yi rauni, ƙila kuma maiwa ƙila addininsa ne zai rauni, ko zai zamanto mai jinkiri daga aikata abin da Allah ya faranta masa na sallah da sauransu, ko wasu ɗa'o'i na ibada Allah. Duk wanda ya ga ya yi rauni a cikin mafarki, zai zamanto mai ƙarancin haƙuri a bisa riƙe mata. Wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya ce ya halicci mutum rarrauna a cikin suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 28. Duk wanda ya ga ya yi rauni a cikin mafarki, zai zamanto mai ƙarancin haƙuri a bisa yunwa. Duk wanda ya ga ya yi rauni a cikin mafarkinsa, a cikin jikinsa, zai samu baƙin ciki da ɓacin rai. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.